Confirmé, hari ne an ka kawo garin Niamey. To don Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon tawa ya tura ma duk inda wani ɗan Nijar yake. Domin mi? Domin ku tashi daga kwana. In son samu ne ka yi nafila, ka ɗaga hannu sama, ka roƙin ma ƙasar Nijar nasara akan wa'annan mutanen, ka roƙin ma sojojinmu Allah ya kare su akan sharrin wayannan mutanen da suka musu hari, ko su wane ne. Allah na roƙe ka, tun nan zan fara addu'a. Allah na roƙe ka don buwayarka, don sunayenka kyawawa ɗari ba ɗaya. Allah, Allah ka ɗora sojojin Nijar akan wa'annan azzaluman mutanen. Allah Ubangiji ka ɗora gwamnatin CNSP akan wa'annan mutanen. Allah na roƙe ka, kakka ba mu wa'annan mutanen da suka hari garin Niamey nasara a kowane irin hali. Allah kakka ba su damar taɓaka komi ya Allah. Allah ka kare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashen mu na AES da sauran ƙasashen duniya na musulmi. Allah na roƙe ka, Allah, Allah, Allah ka kare ƙasata ta Nijar. Allah ka kare gwamnatin mu ta CNSP. Allah na roƙe ka, duk inda wani mugu yake a cikin Nijar, Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka sa daga wannan ranar ita ce rana ta ƙarshe da aka ta sake faruwa a babban birnin mu na Niamey da sauran région région mu guda bakwai da commune commune mu da duk inda wani gari yake a cikin ƙasar Nijar. Allah na roƙe ka, Allah ka ji tausayin mu. Allah mu bayan ka ne masu kuskure ya Allah. Family, ku taimaka ku tashi cikin daren nan babu kwana, kan wanda ya kwana. A yi ta taya, a yi ta taya, a yi ta taya ƙasar mu da addu'a, a yi ta taya sojawan mu, ƴan uwan mu, uwayen mu, yannun mu, kannun mu da addu'a. Allah Ubangiji ya kare su daga sharrin masharanta. Allah Ubangiji ya kare su daga sharrin wayannan azzaluman mutanen nan. Wallahi la famille, c'est confirmé, hari ne an ka kawo Niamey, c'est confirmé. Allah Ubangiji ya ɗora Nijar a kansu. Allah Ubangiji ya ɗora sojojin Nijar a kansu. La patrie ou la mort, nous vaincrons. La famille, la lutte continue. Inch'Allah, c'est nous on mange, c'est nous, c'est le Niger qui gagne. Ouais. Partagez cette vidéo, la famille.
Ya Allah, muna roƙo gare ka, ka ba jami'an tsaron mu nasara. Jami'an tsaron mu, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara a cikin duk wani abu da suke yi. Allah, gare ka muke roƙo, ka ba jami'an tsaron mu nasara, ka ba ƙasar mu zaman lafiya. Ɗan ƙasa, wannan ƙasa ita kaɗai ta mana saura. Wannan ƙasar ita kaɗai ta mana saura, ba mu da kuma abin da ya wuce mana ƙasar mu Nijar. Da haka mu ci gaba da addu'o'i, Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara. Amin ya hayya qayyum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da ke shafin TikTok da yan uwa masu bibiyar mu a cikin yanar gizo. A tashi hana ma idanu kuka a matsayin mu musulmi. Mu yi roƙo Allah, Allah, Allah ka tsare mana ƙasar. Allah mun baka amana ƙasar. Allah mun baka amana ƙasar. A tashi zuwa sallah, a tashi zuwa sallah, a tashi aƙalla ko raka'a biyu musulmi, kowane musulmi shi. A yi roƙo Allah ga Ubangiji. Wannan al'amari da ƙasar ya faru a cikin ƙasar, Allah. Allah ka kashe mana wannan wuta. Allah ka kashe mana wannan wuta. Da duk wanda a da hannu cikin wannan abu, Allah kai mana maganin su. Ya Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin Alƙur'ani masu tsarki Allah. Allah ka kare mana ƙasar. Allah mun baka amana ƙasar. A tashi, a tashi ƴan uwa musulmi, a tashi, a tashi zuwa sallah. A tashi a riƙe Ubangiji Allah. Allah shi mana maganin wannan al'amari. A tashi zuwa roƙon Allah musulmi, a tashi a yi roƙon Allah. A tashi a yi roƙon Allah.
Hai! Ya, ni go di malfay wo. Hai, wallahi ni go di malfay.
Amerikawa sun hito sun yi magana cewa aide kin da suke ba Mali wajen 14 millions de dollars, suka ce sun tsaye da wannan abu. Kayan yawan nan, minister affaires étrangères na Mali, Abdoulaye Diop, ya hito ba su amsa cewa dama su tun dama sun ce ai gaba da ruwa, wannan aide kin su ba sa son shi. To aide kin kun san inda aka juya shi? Sai aka dawo aka juya aide kin aka ba 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su aka ba wannan aide kin. Don haka tun kuma wagga magana da kuke gai tsohin magana ce, ba wai magana yanzu ba ce, an daɗe ana yin wannan. ONG ONG da kuke ji, a laɓe ga busu, a laɓe ga karsana, an ce a laɓe barewa. Haka suke muma, sai a zo da sunan an ba ƙasashen mu taimako, kuma an amsa taimakon an ba ONG, ONG sun kewaya su kuma sun ba 'yan ta'adda. To kun ji yadda ake muna tun dama, kun ji yadda ake muna. Don haka ku tabbatar da cewa wallahi tallahi mutum komai ka kai kai na a kanka, ba wani bai iya yayi ya taimaka maka. Ƙasashen ganabar suka ce za su ɗauka kansu, wallahi idan suka yi haka sun yi babbar dubara. Yan wallahi Turawa ba za su taɓa samu ba. Yadda muke son kuɗin nan, Tanja ya taɓa gaya muna, ya ce wanda ga sai wanda sai da ma kaka saboda dala, shi ya zakwa ce zai ba kuɗi. Wanda ya kame kakan ka je sai suwa saboda kuɗi, bai ca zai ba kuɗi.
Wallahi sun yi mu son kuɗin nan. Turawa sun yi mu son kuɗin nan da muka ci mu ba su. Da haka abin da nake gaya muku wannan, ku bari mu abin da muka faɗi, mu shugabannin mu goyon baya 100%. Wallahi su ne ke son mu, su ne masoyan mu. Yanzu da aka yi haka nan, abin da za ni gaya muku magana ta biyu. Kun ga kamar yadda kuka ji kuma muna gayin cewa ko da yaushe akwai Faransawa su ne ke financer terrorist. Mutane na garrama. Yanzu kowa ya ji labarin cewa shekaran jiya an ce an kama Abdullahi Mohamed Salah a Libi. To yanzu ana nan négociation en cours. Faransa ta shiga cikin wannan négociation. Ita annan tana négocier da Libi a sake shi, ta ce yaron ta ne. Wanda bai da komi sai ta'addanci, ya samu mutane ya kashe, ya kai ma dukiyar mutane farmaki. Yanzu shi ne wannan yaron Faransa ne wa. Yaron Faransa ne. Don haka ku yarda da cewa yadda kuka ji shugabannin.